Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito sun yi wata magana a kan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wacce ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka san wannan abin a dangane da yanayin yadda mulkin Bazoum ya kasance, domin ka san cewa a lokacin mulkin Bazoum mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ƙorafi a kan cewa Bazoum ya ɗauki mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shi ne mawaƙinsa, duk mawaƙan ƙasar Nijar ɗin ya watsar da su, ya riƙe mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba. A yanzu haka wani asiri ya tonu, kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara, domin za ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alama ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wani gagarumin al'amari yake faruwa a dangane da rikicin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yana kasancewa a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa suka ji irin furucin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi a kan mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ya gargaɗi kuma shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake gudanar da mulkinsa da kuma yadda ya ja kunnensa akan ya sauka daga kan kujerarsa ya ba wa tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato Bazoum, wanda idan ba za ku manta ba ya bayyana cewa idan har bai sauka ba zai mai wasu waƙoƙi waɗanda zai tona mai asiri, idan ya fara ba zai tsaya ba da waƙoƙin. Hakan ne sa 'yan Nijar a yanzu haka suka fito suke nuna fushinsu a kan maganar Rarara ɗin. Haka zalika kuma har ta kai ta kawo ana tonon asiri a kan lamarin. Ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Muna da maza da mata waɗanda uwayen suka biya ma karatun likita, sun yi karatu sun gama, da dama daga cikin har sun kai sun manta da abin da su karanta na likita. Excellence Monsieur le Président, muna son a kalli waɗannan bayan Allah da suka yi da karatunsu, a yi babban jimka a cikinsu don ƙasarmu ta ci gaba da tsayewa da ƙahuwanta. Mai girma shugaban talakawa, muna son a nuna ma duniya da 'yan ƙasa cewa tamu ba irin tasu bace ba. So muke recrutement fonction publique, a yi babban jimka cikin secteur na santé. Kada matasan mu koko maza da mata su manta abin da su karanta. Il faut que su san cewa kai ne saman mulki, Monsieur le Président. Da haka secteur na santé, insha Allah muna tabbatar muku cewa mai girma mai daraja shugaban talakawa bai manta da ku ba, kuma zai muku abin da ba ta muku ba, insha Allah ta'ala. Na biyu shine, Monsieur le Président, mushanni muna son wagga magana ka shige ta da kanka. Lalle mun ga zaman da suke da firaminista da sauransu, amma mun tabbatar cewa magana ta isa wurinka a gaggauce, kana ɗaukar matakai. Ƙasa sai da ilimi take tafiya, sai da éducation. Mu ko muna cikin farkin da cewa za mu tabbatar da ƙasarmu ta yi tsaye a kowane fanni. Monsieur le Président, a kalli halin mushanni, a kalli albashinsu, a taka rawar a zo a gani, mushanni su tabbatar cewa lalle kai ne a wanga mulki. Monsieur le Président, Hausawa kan cewa an jima ana ruwa ƙasa na shanyewa, amma yanzu tun da ka zo mun ɗauki espoir in mun hau dama, mun san kuma kayi, kuma mun san za ka yi. Monsieur le Président, a kalli wannan bayan Allah, a tura su cikin wanga mulki, A yi intégrer su, sannan a kalli albashinsu. Excellence Monsieur le Président, muna tunatar ma cewa ka yi, mun gani, mun gode. Abin da sa muke magana saboda ka zo saboda talakawa, da haka duk abin da zai ci musu a ƙwarya za mu ɗauko mu haɗa ma don tabbatar da tahiyar ƙasarmu. La famille. Na uku shine, Excellence Monsieur le Président, ƙasa sai da tsaro, tsaro kuma soji sai da moral. Monsieur le Président, duk duniya ta tabbatar cewa sojawanmu sun yi fit, sun yi nisa. Da haka ina so a kalli albashin su, Monsieur le Président. Albashin su nake so a kalla da idon rahama. Wannan bayin Allah a shirye suke, sun sha ba da rayukansu don tabbatar da tsaro a ƙasarmu. Har ila yau ba mu da inda yanki guda gashi wanda ke hannun 'yan ta'adda, ba mu da shi. Abin da muke so shine waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, a kalli marayun da suka baro, a kalli ɗiyan da suka baro da matan da suka baro, sannan a kalli albashin su waɗanda ke raye. Excellence Monsieur le Président, kishin ƙasa sai da ɗan ƙasa. Lalle dukkan mu muna kuwa cewa za mu ba ƙasar mu kariya, amma na farko wanda su in ne ke ba da ƙasa kariya, ke ba ƙasar su kariya, shine sozawa. La idan nake sozawa, je fais allusion au FDS. Dukkan wani wanda zai zo ya sa kaki dan ba ƙasar shi kariya, Monsieur le Président, a kalli albashin su. Il faut que su san cewa Hausawa kan cewa kowane ya rawa balle ɗan makaɗi. Ƙasa muke so ta yi tsaye, Monsieur le Président. Muna son mu ga moral in sozawan mu da polisai da garde da gendarme da eaux et forêts ya kai duk inda ba mu tunani. Ina tabbatar ma cewa kana da goyon bayan 'yan ƙasa dubu bisa dubu. Excellence Monsieur le Président, naka ke magana ne da kullum, Peace Ambassador. Don kuma son zamani, la famille, partagez-moi cette vidéo. Muna son ta isa ga shugaban ƙasa, shugaban talakawa. Mun san zai ɗauki matakai. Salamu rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masoya na faɗin duniya baki ɗaya. Surtout Nigerian 'yan uwana duka baki ɗaya na faɗin duniya duka, ina gaida ku, ina mana fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya taimake mu, amin summa amin. Wato akwai wani ɗan jan hankali da nake son in yi ga 'yan uwana Nigerian. Na farko, kamar abubuwan da kuka ga Rarara wani gidajen radiyo ne suna hira da shi. Suna yi ne akan samun ɗaukaka bisa ga wannan gidan radiyo nasu ya samu ɗaukaka. Saboda mi? Saboda ɗan Nijar idan aka taɓa ƙasar Nijar, to ɗan Nijar zai hau hawa ya tashi ya yi ta mai da raddi. To mai da raddi nan da ake yi bisa ga wannan radiyo, sai a samu wannan radiyo ya yi ta samun followers, ya yi ta samun ɗaukaka. Kamar yadda kuka gani shi Zaradini da yi hira da shi wanda yake cikin DCL, ya yi magana da shi. Ku sani cikin wannan lokaci da ake, DCL ta samu abonnés da yawa, ta samu ɗaukaka da yawa. To haka kuma su ma ɗaiɗaiku daga cikin 'yan Najeriya, dan in mun ka ce 'yan Najeriya ba mu cewa duka 'yan Najeriya, saboda mutanen Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, akwai mutanen kirki, akwai maluma na kirki, akwai mutanen kirki wanda suke ma ƙasar mu ta Nijar addu'a, suke ma arewacin Najeriya addu'a. To ɗaiɗaiku waɗance ne mutane tsiraru waɗanda 'yan TikTok da sauransu da 'yan social media su ne suke amfani da zagin ƙasar Nijar domin su samu followers. Followers ga ɗan Najeriya, to kamar ya samu wata sana'a ne gare shi. Saboda mi? Saboda idan kana da followers da yawa, kana iya zuwa kai talla, kai talla ka samu kuɗi. Ko kuma da yake siyasa su can da suke yi ta harakoki ce irin ta harakokin aibata wani. To idan kana da followers ana iya kiran ka ma a baka wasu kuɗaɗe ka ɓata wani. To shine su suke yi, suna zagin ƙasar mu ta Nijar. Ya kamata 'yan Nijar, kira na gare mu, wallahi mu farka. Duk wannan abubuwa da kuka ga 'yan jarida, kowace jarida na kira Rarara, ta san abubuwan da shike faɗi. Alaikum salam. Ta san abubuwan da shike faɗi dan zagin ƙasar Nijar ko aibata ƙasar Nijar. Amma sai a hito ai ta mai da raddi. Wannan daɗi wannan abu ne suke shi. Kina kamata mu sani 'yan Nijar, wallahi ba duk abu ya kamata ma a hito a yi mu hito mu mai da raddi ba. Waɗannan mutane kamar suna ɗaukar mu zama wawaye. Saboda mi? Saboda su in suka sa wannan, suka yi zagin ƙasar Nijar, sai mu hito mu yi ta mai da raddi, mu yi ta mai da raddi. Ko muna mai da raddi, 'yan uwana, a wannan wuri ƙasa da kuka gani inda ake hawa a mai da raddi, to ku bar mai da raddi a haka nan. Kuna ƙara ma shi wannan mutum ɗaukaka ne bisa ga followers ɗin shi. Kuna ƙara mai visionnage ne a gan shi ko ta ina duniya ta gan shi. Idan ma za ku mai da mutum raddi, kuna iya capture écran bisa ga hoton shi, sai ku yi mai raddi daidai da shi. Amma ku bar hawa bisa ga wannan wuri ƙasa, ku tausa ku yi mai raddi, ku bari haka nan. Kamar kuna ƙara mai ɗaukaka ne. Na farko, mun sani Rarara yana yi wannan abubuwa ne akan neman ya tozarta kanshi, dan mu bai iya tozarta ƙasar mu ta Nijar.
Ƙasar mu ta Nijar, mu raida da Allah, sannan mu raida da mulkin shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Na san da duk yanda kake hitowa ka ce wancan shugaban ƙasa zaɓaɓɓe ne, idan aka baka Kur'ani, ko da kai an minista lokacin shi, wallahi baka hitowa ka dafa Kur'ani da cewa an zaɓe shi 100%.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan rikici da yake tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce Rarara ya fita daga sabgar mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar, domin ba ƙasarsa ba ce ba, haka zalika bai da wata kyakkyawar alaƙa da ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan yadda Rarara ɗin yake samun kuɗi a lokacin mulkin Bazoum, domin kuwa Bazoum ya ɗauki Rarara a matsayin mawaƙinsa wanda yake mai waƙa, kuma waƙoƙin da yake mai suna matuƙar ɗaukaka shi, kuma mutane da yawa su saurari waƙar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan labaran da ka saurara? Domin na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan hakan. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.